Ai kada dai ki abin nan, Allah ya dai komai zai abin nan. Zan fita ni yanzu.
To me kake nufi? Kana nufin sallan nan guda ba abin da za mu ci a gidan nan? Sai dai mu ji ƙamshi a maƙota.
Ni ai na gaya miki ki yi haƙuri, idan Allah Ubangiji ya bayar zan zo da shi, idan kuma Allah bai bani ba gaskiya ni yanzu ban san yanda zan yi ba.
Ai kuwa ne gaskiya za ka nemi yanda za ka yi, don ni ba zai yiwu ba. Gidan nan guda a ce ba abin da za a ci a gidan nan akwai matsala.
Allah ne fa yake bayarwa. Haba uwar gida, ki yi haƙuri, yanzu dai zan fita dai. Duk yanda dai ake dai in na dawo in na dawo dai za ki ji dai. To shikenan, zan dai fita dai yanzu.
Sai ka dawo.
Yau.
Alikanu! Haba, me yake damun ka ne? Haba da Allah. Da aka yi,
Dai bari gali.
Me yake faruwa?
Wallahi tallahi abubuwan rayuwa ne gaba ɗaya sun bi sun mun can kacakali.
Can ka kare? To me yake faruwa? Ni na ga duk ka canza yanayinka, ba haka muka saba haɗuwa da kai ba. Ko ba haka ba?
Wallahi tallahi matata ce ta takura ita ko ta halin yaya yana samu mata ragon sallah.
Ragon sallah?
Wallahi Allah.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiyar magana wasu matan ba su da adalci ko kaɗan wallahi. Wannan karnin da ake ciki, wannan rayuwa, a samu ma abin da za a ci. To ni kaga gaskiyar magana mai ɗaki na ma kamar tafi ni ma tausayi. Wallahi da muka yi magana da ita nake ce mata to maganar ragon sallah ni fa bana ban san yadda zan yi wa maganar rago. Wallahi ta ce min mai gida, idan Allah ya hore ma, Allah ya baka dama kayi, to in Allah bai hore ma ba, Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Abin da ta ce mun kenan wallahi ta faɗa mun haka yadda ka san ₦10 ban da ita a cikin aljihuna, amma da ta faɗa haka yadda ka san an bani tikitin shiga aljanna haka na ji wallahi.
Matarka?
Yanzu taho wadda ne maganar da nake ma Malam Hassan nake so in je gurinsa saboda mun yi wata magana da shi akwai cinikin wata gona da aka yi, to da ni aka yi dillancin. To yanzu taho wadda ne dama in zo in same ka in ji ko kun haɗu da shi, kuma yanzu ka zo kana ce min ga abin da matarka ta faɗa. To yanzu kai kana ganin cewar hakan mafita ce?
Wai akwai mata wa 'yan aljanna dama irin wannan?
Ni dai wallahi ka je da muke da matata.
To wallahi ni yanzu lallaɓawa ma ne na fito. Na rasa ya zan yi da rayuwata.
Dakata. Ina za ka je kake sanda? Ya muka yi da kai? Ya muka yi da kai kafin ka fita?
Ban samu ba.
To ni ina ruwana da baka samu ba, ni dai kawai ka samo ka kawo mu.
Wai dan Allah dan Annabi kin ga dakata da Allah, wai ya yake so ne da rayuwata ne ne. Na gaya miki abin layyan nan fa ba fa dole ba ce ba fa. Sai dai in kana Oke kin halatta ta dole kenan.
Ni dai ta zama dole sai an yi ta.
In kana da hali kai, in baka da hali ka haƙura.
To ni dai sai an mu.
Oh, yanzu so yake na je na yi sata.
Ni in ma sata za ka yi ka kawo mu.
In ma sata zan?
Eh, ni dai kawai ka kawo mu.
Da bakin ki yake cewa na je na yi sata? To shikenan, tunda kin zaɓi na je na yi satar shikenan. Ba dai gida, bari na shiga in ɗauko kayana.
Ka ɗauko ka yi me? Ka tafi kawai ka kawo mu.
Ni da gidana yanzu ba zan
Eh, ya fi ƙarfinka.
Ba dai na ko sata ce dai.
Ko sata ce yo ka kawo.
Gaskiya ni fa ina tunanin fa anan zan kwana fa, saboda ni komawa gidan nan jina nake kamar a kabari nake.
Kunga.
Ku dakata, ku dakata. Wannan ba ɓarawo ba ne, na'ibi ne ai. Wannan da kuke gani na'ibi ne ai.
Wani na'ibi?
Eh, shine na'ibin limamin unguwanmu.
Wallahi ya ci darajar ka, dan ni na gan shi kuru-kuru a ciki, na tambaye shi ya kasa ban amsa.
Allah sarki, maybe ko koya masa tafiya yake akuya. Ku rabu da shi. Zo mu je, zo mu je.
To wallahi ya ci darajar ka. Zo mu zo mu koma.
Wannan khalifa ne a unguwanmu. Khalifa limami ne kai.
Ku zo mu koma, ku zo mu koma.
Salamu alaikum. Ku lallaba shi yauwa, sannu sannu.
An gaya ma da tuni ba Mai kafa ba.
Kina ina ne?
Inna lillahi.
Wannan Ya ci bugu.
Kin ga dai ko? Kin dai gani ko?
Lafiya?
Sannu sannu.
Me ya faru?
Ka gaba.
Ke dai ɗauko tabarma.
To,
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
inna lillahi.
Ai Allah ya taimaka.
To to to.
Na gaya ma Allah ya taimaka.
Zauna, zauna, zauna a hankali, ba a hankali. Zauna, cire takalmin a hankali, a hankali. To to. Oyo ai.
Sannu.
Bismillah.
Ni ja hankali kai, kafan nan fa, kafan nan fa.
Ai da ƙyar na samo shi.
Yawwa.
Da tuni ya zama marigayi.
Hatsari?
Ina?
Wani magana hatsari?
Ayan hadari ne fa da
Kawo mafici, ɗauko mafici, ɗauko mafici, gumi yake yi, ba mu mafici.
Ai.
Sannu sannu sannu.
Me ya faru?
Ko menene ya faru? Ko menene ya faru?
Wai kina hadari ya kace wanda ya
Ba magana hatsari ba. Duk abin da ya faru kin sani. Duk abin da ya faru kin sani.
Na kika tura yi ne.
Ni dai kawai na ce zai nemo min abin da za mu yanka da sallah ko ta halin ƙaƙa.
Ta zaki laifinki ne.
Au.
Da ƙyar na ƙwace shi da tuni ya zama marigayi.
Duk kenan wallahi, ya laifinta ne.
Da ban zo wajen ba, da tuni ya zama marigayi. Ashe laifinki ce kika tunzura shi.
Gali fa ka ji abin da ya faru.
To gaskiyar magana ni kun ga irin wannan abun ya kamata mata mu dinga ƙoƙarin kiyayewa, ko ba haka ba? Ita rayuwa abin da Allah ya hore wa mijinki to ki karɓe shi hannu biyu. Allah shine mai bayarwa. Ni matata da ne mata magana na ce to ni bana ban sanya zan yi ba. Shi sai da ya zo zai gaya mun ƙarshe haka za ta faru, ne mai bayani yadda muke da uwar gidana. Ta ce idan Allah ya hore mu in ban samu bana na yi ba, shekara mai zuwa na yi mata. Gaskiya ya kamata ki dinga kiyayewa. Wannan nasiha ce nake miki da dukkanin mata gabaki ɗaya.
Laifina ne, amma dai na yi ladama. Mata ma masu hali irin nawa Allah ya shirye su.
Amin amin.
Zan zauna da kai ba kana da shi ba.
Kin ga yanzu baki ci rago ba, za ki ta fama da jiya.
Ki tayi ki je ki nemo ganyen munjira da kanwa a jika mar. A jika mai iya. Saboda jiri yake na ga miki sauri.
Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye.
Mu je.
Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye.
Kai da ma
Dafa mai ruwa fa.
Allah ya kiyaye. Nagode.
Da ma ga ka kala asibiti za su ƙara saka. Sannu.
Amma ba da ku. Wallahi da kaza inda ka san baradin Allah ya kiyaye.
Wannan mai garin bai sare mai kafa ba.